Wato a zamantakewar aure akwai wata gaba mafi haɗarin masu haɗari. Shine gaba da muka ce za mu ɗauki matsalolin aure kaɗan kaɗan muna maganin su, to da akwai gaɓar fitar da matsalar. Ita wacce da ta zo ta koka ma akan matsala aure, ƙarshen labari ne.
Matsala aure.
Me yasa har ta koka? Wanda ya koka akan matarsa, ƙarshen labari ne. Me yasa har ya koka? To in dai ka koka ko kika koka, damage has already been done, an samu matsala. Duk maganin da za a yi zai rage matsalan ne, ba zai iya kautar da ita gaba ɗaya ba, illa nadira, sai a ɗan lokacin da ba za a yi ba. Shi ya saka me yake kawo ƙorafin, kuma me tasirin ƙorafin? Masana da yawa sun yi rubuce-rubuce. Tsakure zami a wanda muke gani yana da nasaba da wannan shirin shine, wato shi ƙorafi yana da matattakala guda biyar. Kafin mutum ya ƙorafi da kuma zuwa shi ƙorafin da zai fita da tasirinsa, akwai matattakaloli guda biyar. Na farko shine potential opposition and incompatibility. Kai da kanka mutum ya fara jin ba a kyautan ba, shine matakin farko. Kafin kowa ya korafi, sai zuciyarsa ta gaya mar ba a yi mar daidai ba.
Sannan zai korafi.
Sannan ne ai matakin korafi na farko kenan.
Kwarai da gaske.
Ai wani ma daga maganganunsa in yanzu zai ce shekara fa kaza ana yi min kaza, yana nursing ɗin korafin ne kafin ya faɗe shi. To shi kuma wannan me tasirinsa da illarsa a zamantakewar aure? Kafin tasirinsa da illarsa ya yi ne. Wato ta ina ake gano wannan? Ana samun ƙofofin wani ya ga ta yadda ake man magana, musamman mata. Mace za ta zo ta ƙalubalanci mijinta ba don maganar da ya faɗa ba gaskiya ba ne, hanyar da ya gabatar da magana. Sai zo ne ta min masifa ne min faɗa. Da za ka zaunar da ita, da ya faɗan me ya ce? Wai sai na tashi na yi sallah. Ba kaga yanzu ba wannan maganar yi sallar ce matsalar ta ba. Me matsalar ta? Communication, means of communication, yanayin. Sannan menene na biyu? Tsarin zamantakewar. Da yawa wannan kuma ya fi cutar da maza. Gidanka ne, amma baka isa ka ce a juya butan nan ko a juya ba. Baka da wurin ka ce a girki a waje ko a yi a kicin. In ka faɗa, za ka ga tsarin da take so a tafi da gidan
Da kansa za a tafi.
Wani abokinmu yana yawan faɗa, Allah sarki, ya ce gidansa fa zai je, da ya kwankwasa ƙofa, matar ta zo buɗe, ta ce ya cire takalminsa, ta yi mopping.
To.
Mu koma zance. Akwai lokacin da mata sukan gaya maza maganganu, don me baka dawo da wuri ba? A lokacin korafin yana mataki na farko. Idan ya shiga na biyu, za ta dinga baya dawowa da wuri, yana gurin 'yan matansa.
Zargi ya fara shi.
Amma wuce yanzu an tabbatar ma da laifi, kawai an samu matsaya.
An yanke ma hukunci.
To da haka daga nan ne za ka ji ya fara cewa ke kin fiye musun masifa, ba abin da zan faɗa ki. Shikenan, yanzu ya confirm da ya gamsu akwai saɓani. Shine stage ɗin. To shi ya saka a wannan gabar da ta gaba da zamu zo, da yawa mata a gabar suke so a zo a tattauna matsala, bayan kowane ɓangare ya yadda an cutar da shi, ya yadda ba a son maslaha da shi.
Shi sa ma in zai baka labari shine mai gaskiya.
Kawai ya zo yanzu kin zo kin matsa wa mijinki, zo mu tattauna inda matsaloli mi, ya zo ya zauna, daga farko kin fara wata matsala.
Ƙorafi.
Ya yi magana, kin ce ba haka ba ne, ƙarya ne shugaba. Shi saka lokacin da aka zo maganar bage ne ko tattauna ko sulhu ake samun third person, aka ce ana samun gogaggen da sai ya bar kowa ya tumbuɗinsa ya gaji. In kika kira mijinki ku tattauna akan matsala, wallahi ki aje zuciyarki ki kai ta wani garin inda akwai yan uwanku a cana, ki kai ta can can nesa, kamar kin gayyato ya zo ya aman duk abin da yake cikinsa.
Cikin zuciyarsa.
Kuma idan bai fita ba na cikinsa, naki ba zai shiga ba. Kuma idan yana fita kika ce naki zai shiga, zai kuma amansa. Haka ne sunnar amai, sai an bari an ɗan sha ruwa, yaro ya huta, canza lokaci, mara lafiya, sai a ci wani abu. Amma ana gama amai da ragowar ma da nanan aman, a kuma cin wani abin, za a kuma amai. To lokacin da ya gama faɗa ƙorafinsa kika ce ba haka ba ne, ai kaza kaza ne, zai kuma amayo wannan kuma ya shiga cikin laifukan shi ma.
Tunda dama an jima ana riƙar damuwar a cikin zuciya.
Shi ya saka kawai in ya faɗa, in kin yadda tattauna ku, eh dai shike. Insha Allah za mu duba kuma zan gyaggyara, kai haƙuri. Amma ai kai ma ka ayya Ka yi kiranta ku tattauna. Kakka duk wanda ka kiran tattauna sirru, kakka yi kiransa don ka gaya man laifukansa. Wannan ba tattaunawa ba ce. In kai da kake son sulhu, kai za ka saurari mai aiki. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da yake son sulhun Hudaybiya, shi ya saurari waɗanda ba su kai darajar mu na yanzu mu saurare su ba, balantana shi. To amma tun da yana da manufa da maslaha shi ne. To na wannan ya tabbata kenan, sai zama idan an yi sa'a an iya maganin matsalar, to daga nan sai a yi maganinta. Lokacin da ka fahimci matarka ta gamsu in baka da ba guri kaza ka ai kaza damun baka ƙaunarta, to it's a high time ka canja salo. Ka canja salo. Amma kafewa dan kana da gaskiya, wallahi zai tura shi zuwa na mataki na gaba, shine niyyar ɗaukan fansa.
Ƙwarai da gaske.
Za ta fara niyyar ɗaukan fansa akan abin da kake mata.
Ƙwarai da gaske.
Ke ma idan kika gamsu taurin kai ne da ke shi a haka ya ɗauka, musu ne da ke shi a haka ya ɗauka, ke kuma so kike ki kyautata, in ya faɗa so kike ki ɗan ba da kwanto, to ki withdrawing, ki canja salo.
Kaga tun kafin ka faɗa sai na tuna wata wadda ta taɓa kawo mana ƙorafi. Maganan nan taka ta ɗaukan fansa ita ce ta tabbata. Daga ƙarshe tunda baya dawowa da wuri, kawai sai ta kashe waya, sannan kuma ta rufe gida. Sai dai je ko shago Ya kwana ko wani makamancin wani abu.
ya kwana.
In ya dawo sai ta ce ai ta yi bacci ne.
Ita ma da ƙarshe ta koma shagon.
Bacci ne ya ɗauke ta. Wayar ta kuma babu caji. Kaga ɗaukan fansan ne, alhalin ba haka yake ba. Haka ta faɗa.
Kaga yanzu shi ma da zai ɗau fansa a kan shi kuma me zai ɗau fansa akan wannan aikin nata. Shi kuma sai ya kore ta. Sai aure ya mutu.
Mutu.
Ita ko in ta ɗau fansa inda ƙananan 'ya'ya sai ta koro su. Sai gidan ya rushe, sai ya zama kabaitar ankabut. Sai zo su zama 'ya'yan kishiya ko kuma su zama ragaita goyon kaka. Ka gani ya ɗaukan fansa Yawwa, to idan ya kai haka, to amma in ba ya haka ba, sai a zo a yi.
Ɗaukan fansan ya fito ba?
Shi ya saka idan ya riga namiji ya rulin ke kaza ce, to kawai ki karɓa ki haƙuri. A lokacin bayani ba zai warware aikin da zuciya ta yi amfani da shi gurin tabbatar da zance ba. Mu kula da wannan. Bayani ba zai warware ai abin da aiki ya tabbatar ba. Bayanai da excuses ba za su tabbatar da abin da aiki ya rushe ba. Ya gamsu ayyukanki so kike fa ki ɓata mara. To bayanin ki ce ba haka kike nufi ba bai taso ba. Da aiki ake rushe aiki. Aikin ki za ki canja. Aikin nan ga manufata amma ga abin da ya haifar, ki canja aiki. Shikenan. Aikin ka ga manufarta ga abin da ya haifar, ka canja aiki. Ai kana da salo, canji wani salon. Na uku shine muka ce ɗaukan fansa, sai zama an shiga wani. To duk yanzu fa ba ma a fara magana ba.
To duk wannan matakan daman guda biyar ne wancan wannan
Ba zo ba, eh. Yau ga uku yanzu. I cannot take it anymore. Ba zan kuma na gaji da wannan ɗabi'ar tasa.
An kai makura.
Kaga na farko ka ji abin fa ba daɗi. Na biyu ka yadda dan a cutar da ni ake. Na uku fa ni ba zan gaji ba, zan ɗauka ba gaskiya.
Magana ɗaukar fansa.
Na gaji gaskiya, ba zai yiwu ba. I cannot take it. Na biyar sai ɗabi'a ta canja.
Al'amura sun ɗauko lalacewa.
Sun tafi. Sai ɗabi'a ta canja. Ya sa kan taima ƙorafi ɗabi'a ta tun ta canja. Wata uwa mai albarka ta zo muka tattauna da ita. Na ce mata to gaskiya sai kin biya, tattauna yake ta daban ce. Da ta zauna Zaradde, da ta yi maganganu, ta yi maganganu ya kai kamar na minti 40. Da ta gama, 40 da wani abu na tuna. Da ta gama na ce wata to kin san me ta ce? Na ce sau biyar ina son yin magana kina katse ni. Duk ɗabi'ar da kika faɗa ta mijinki wannan ta rushe ta.
Kuma kai ma kenan da ake neman shawara.
Ni fa yanzu da kika yadda kamar ina da Shi abokin faɗan ne.
Ina kuma ga wanda ake gani kullum.
Ni fa neutral person ne.
Me sasanci ne.
Ba shi ya zaɓo shi ba. Ke kika zaɓo ni a matsayin in warware. Na ce amma sau biyar lokaci kaza ne magana kin kaɗe.
An hana ka magana.
Ta yi shiru, na ce to kin ga yanzu wannan ɗabi'ar ki ta canja gaba ɗaya. Idan ɗabi'arsa kenan ke ma ya canja miki taki.
Tunda ɗabi'a tana nasu.
Eh. Sai kuma ta da na ce kin ga yanzu gaba ɗaya abin da kike so shine matsala, shi zai ba matsala kike so ba, komai ke kalla.
To an je stage na biyar kuma shine outcome. To sai a fara ƙorafin, sai a fara ɗaukan fansar, an gama zance sai shedan. To nan kuma ana fara ƙorafi, gwargwadon kusancinka da wanda kake da matsala da shi, gwargwadon nisan da kuke yi in kun samu matsala. Wanda kuke da nisa da shi, in kun samu matsala ba kwa iya yin nisan da ya fi wannan nisan. Yanzu abokinka da yake kana Ja'oji misali, kana da aboki a Brigade, kana zuwa zumunci gurin sa, yana zuwa gunka, in kun samu matsala menene zai faru? Kowa zai zauna Amma mata da miji da suke gida ɗaya, in an samu matsala me yake faruwa?
Kowa zai ja.
Za a kore ta ta koma gidansu. Shi ma gidan na haya ne, daman ɗaki da kowa nasa, shi ma a kore shi Kagan tazarar ta buɗe.
ya koma gidansu. Ta buɗe.
Amma wancan ba wani tazara, zirga-zirga ce ta ragu.
Ƙwarai da gaske.
To haka sai ya zama to shi ɗan ya shigo nan gurin, a irin nan gurin shi kenan.
Dama shi wannan gaba ya fi so.
Ayya, an je wa kenan. yaƙi Na farko ai wannan na farko muna ce mishi stable peace ne.
Tunda duk can sharar fage yake.
An ɗan samu abu sai ya zo ya zama unstable peace, irin zaman lafiya ya fara rawa, yana ganin ciwo, sai ya zo ya zama open conflict, shine sai a fara kai kora, sai ya zama yaƙi kuma sai ya zama tashin hankali ya zo.
Tasgaro.
To da haka saƙon da muke so mu kai gare shi shine mu koyi daƙile matsaloli a ƙaramin mataki, ta yadda zama za mu dinga zama 'yan sandan ciki, za mu dinga zama lauyoyi akan abokan zamanmu, ba 'yan sandan ciki ba, ba alƙalai ba. Ta yi kaza, manufarta kaza, zan mata kaza. Wannan ba aikin masoyi ba ne. Waje ala bainakum mawaddatan wa rahma. Mu jin kai da daɗi da Allah ya saka ba titinsa ba ne. Tun daga sanda ka ga matarka ɗabi'a ya canja ko ana abin da baka gamsu ba, kai mata lauyanci. Wannan mai son ka da ta kusa guduwa a gidansu dan kai, ba za ta yi wannan dan cutar da kai ba. Idan ya yi wannan da ya tsallake tilin 'yan mata da zaura ya zo ya auren, a kowane hali ne ba haka yake nufi ba. Ni da yake zuwa zance guri na da matarsa ta gida me take ciya, ko iyayensa me suke ciya, ta suke ya tafi iskanci, kashe shi daga nan. In bai kasu ba, biyo shi state na biyu. In kin gamsu da cutarwa, ɗan adam ne, yana da alheri, yana da kishiyarsa. Na yadda laifi ne wannan, amma da ya dawo ya to min da kan kifi, ya wanke laifinsa. Na yadda laifi ne, da na dawo na tartewa yara shimfiɗa, an share gida, ta wanke wannan.
Gaskiya ne.
Idan bai kasu ba, a je gurin intention. Kana yin niyya, ka ɗauka mai duniya za ta kalla, ya duniya za ta gani in na sake ta ƙasashe, ya duniya za ta ɗauke in na yaji ko na ci mutuncinsa, marar mutunci, mara gidan tarbiyya. Ka dinga yau kanka wannan sarƙar. Sannan idan ya je mataki na huɗu, ka riga ka canza ɗabi'u, kana neman sai ka bayyana da abu, ka bayyanar da abin da hoto mai kyau zai tabbata a gunka. Akwai iyayen da suke cewa sake ta, iyaye ne na mata za su ce da miji sake ta, saboda kyakkyawar mu'amala da ya nuna da dattaku, har da kansu suka gano shi yake cutar da ita. Akwai iyayen mata namijin da suke cewa in ka sake ta ba mu ba kai. Sannan na ƙarshe, idan ya zo outcome ɗin ya zama za a ɗauka la muhalata, shine suratul Talaq ta faɗa. Take cewa idan ma za ku sake su, ku sake su a cikin idda da kyautatawa. Biyu ne su bar, kuma ku bar su a cikin gidansu su yi idda. Allah ya ce ke kada ki fita, kai kakka fitar da ita. In ma rabuwar ta yiwu, shi yasa a addinin na musulunci kuma Bahaushe ya kwaikwaice shi, akwai mutu'atul talaq, kyauta da ake ma ta saki. Jiya jiyan nan muke tattaunawa da wata dattijuwa, ta ce an mata kwatancen wani gida, ta ce sai da ta je sai ta ga ashe gidan na babarsu ne. Na ce ya aka yi babarki? Ta ce ai wata ce ta taɓa auren babanmu, yana aika ma har bayan auren ana zumunci da 'ya'yansa. Allah subhanahu wataala muke roƙo ya dace da mu. Sakawa linzamin zuciya, Allah zai kai mu da na sani da rusasshen gida.